Malam, ka yi haƙuri, aikin Allah kake yi kuma gudunmuwa ce ka ba da kanka sadaka jariya ga Allah. Dole ne idan za ka yi aikin Allah, malam, za ka gamu da ɓacin rai, za ka gamu da damuwa. Kada a lura da abubuwan da suka faru, kada ka damu da pressure da ta maka yawa, kada ka damu da abubuwan da ake faɗa da maganganun da wasu mutane makiya Allah, makiya addinin Allah, makiya ci gaban jihar Kano suke ta yi a kanka da Hizba gaba ɗaya. Kada ka waiwaici wannan abun, ka taimaka. Ina a ran bakin al'umma da yawa, wallahi wani yanzu ya kira ni yana kuka, da yawa sun kira ni da yawa suna nuna alhini da damuwa, jaje ake ta mana kamar an yi mutuwa. Ka yi haƙuri malam, a zauna da gwamnati matuƙar sun neme ka, ku zauna a yi haƙuri. Wannan kalamai da aka faɗa a janye, a duba ci gaban al'umma, a duba ci gaban jihar Kano, a duba ci gaban wato da'awa gaba ɗaya. Akaram kallahu, sauka daga kan wannan kujera zai buɗe wata kafa ta ba wa maɓarnata ƙofa su je su ci gaba da ɓarnarsu. Sannan kuma mun ragu gaskiya, mun ragu sosai, musulunci ya samu raguwa idan ka sauka daga kan wannan kujera. Ina maimaita jama'a, ba cewa aka yi shi kaɗai ba ne ba, ba cewa aka yi kuma bara a samu wadda zai yi abin da ya ba, Allah shi ya baro kansa ne. Amma malam, muna baka haƙuri, muna aran bakin al'umma. Na ga wajibi ne wannan bidiyo don isar da saƙo a gare ka da kuma ainihin wato makusanta da dukkan masoya, duk wanda yake ƙaunar da'awa, duk wanda yake ƙaunar.